Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'd. A masoya Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulillahi.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Annabin rahama, annabin aminci, annabin ɗaukaka, annabin haske, annabin ni'ima.
Gaske.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bin Abdullahi Rasulillahi
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
alaihi salatu wassalam. To, ‘yan uwa, kamar inda kullum ina faɗa,
La ilaha
Na'am.
wannan kaset da ake Albidaya wan Nihaya, tarihi na annabin rahama, awa 500.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba ana faɗa don yawan awoyin ba ne, a'a, don godiya ga Allah ne.
Gaske.
La ilaha
Ina yawan maimaitawa wannan aya ta Ƙur'ani, wa amma bi ni'mati rabbika, haka Allah ya faɗa annabi.
Hadis. Gaske.
Na'am shi.
Wannan kalmar Allah ne ya gaya annabi.
La ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Babu laifi ka zantar da ni'imar da Ubangijinka yi maka.
Allahu
Babu kai Allah ya halicce ka.
La ilaha illallah.
Gaske.
Ya ce a fadarsa bai irin ka ba, ba zai kamar ka ba, kai ɗaya irin ka ƙwal.
Har abada an gama.
An gane, kuma ice abini abika,
Na'am.
To.
Gaske.
a girmama ni a girmama ka, a faɗe ni a faɗe ka, a ji nauyina a ji nauyinka, a ibada ta a sa ka inda aka sa na a sa ka.
Zan Allah. Zan Allah. Gaske.
La ilaha illallah.
Na'am.
To kaji, ai ka ga mai wannan matsayin sai
Sallallahu
Girma ya kai girma.
aka ce annabinmu ne mu al'ummarsa ne.
Sallallahu.
sallallahu alaihi.
Ai sai mu gode wa Allah.
Gode.
Alhamdulillah.
An gane, Allah ce mun kai ka inda ba a zuwa ka je, ka shiga inda ba a shiga ka shiga,
Na'am shi.
La ilaha
ka je ka ga abin da ba a gani ka gan shi, shine Allah.
Gaske.
idan gani.
Na'am.
Kaga wannan je ga Allah, ba a ganin Allah amma yardarsa ta zo annabi.
La ilaha
Ya ce kai zo ka ganni ni ne yadda.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga magana ta kare.
Gaske.
Kaga sai mu gode wa Allah, saboda Allah an kaga girman sa ya ce zo ina kiranka.
Alhamdulillah.
Ai ba ƙaramin girma ba ne.
Girma ya kai girma.
Eh, mai girma ya girmama bawansa mai girma.
La ilaha illallah.
Gaske.
Eh, alayhi salatu wassalam.
Sallallahu
To kamar inda aka sani muna cikin mu'ujizozi na annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu'ujiza na sha faɗa.
Na'am.
Annabi yayi abin da zai gaji, mu'ujiza gajiya kenan.
Na'am.
Annabi ya abu kowa ya kasa irinsa, shine mu'ujiza. In kaga wani ya yi irin wannan to annabi ne irinsa.
Na'am.
Kuma ita annabawa mu'ujiza ita ce hujjar annabi mursali.
Na'am.
In bai mu'ujiza ba to ba Allah ne ya aiko shi ba.
Na'am.
In ko Allah ne ya kirkiro ko sa ka ce ka mutu, in ya ce mutu mutuwa za ka yi.
La ilaha illallah.
To ai shine mu'ujizas. Ko ba haka ba?
Na'am.
To kowane annabi ne wannan.
Gaskiya ne. Na'am shi.
Amma in dai mursali ne yana da mu'ujiza irin tasa. Yawwa.
Da ƙara lafiya.
To mun ji mu'ujiza ta tsagewar wata. Duk mun yi ta gaba ɗaya. An gane farko da ƙarshe, amma mun zo nan inda annabi alaihi salatu wassalam ya kira watan bayan ya zo ya tsage, ƙur'ani ya ba da shaida iqtarabatis sa'atu wan shaqqal qamar, yana daga kusantowar tashin alkiyama
Na'am. Na'am.
Na'am.
annabin rahama zai kiran wata, watan ya zo ya tsage. Bayan ya zo ya tsage watan, sannan ya ba da shaida annabi.
Gaske sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ƙur'ani ce wa in yarau ayatan, idan kafirai suka ga ayar wata gashi ya zo, haka ƙur'ani ce yi urdu ya zo kowa ya gan shi, wa yaqulu sahir mustamir, sai ce wannan ai sihiri ne, ba mu taɓa ganin a duniya wani ya kiran wata ya zo ba.
Na'am.
Wata ba'u ahwa'ahum, Allah ce sun bi ransu, wannan al'amari zartacce ne mun yi shi.
Gaske.
An gane ai.
Na'am.
To kaga a nan mu masu imani mun ji daɗi.
Sosai kuwa.
Alhamdulillah.
An bai annabi abin da wani annabi ba a taɓa ba shi ba a duniya.
Gaske.
To yanzu watan ya zo inda muka kwana, har ma ya shiga cikin annabi.
Na'am. Sallallahu alaihi
Ya rabe gida biyu, rabi a ƙirjin annabi, rabi a bayan annabi.
wasallam.
To abin mamakin watan sai haska jikin annabi, jikin annabi sai haska watan, sai a ga hoton watan a ƙirjin annabi, sai a ga ƙirjin annabi a jikin watan.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Kowa ya haske kowa, kuma hasken annabi ya fi hasken watan.
Gaske. Wane ne?
To ai shi hasken wata ina disashewa, na annabi ko daɗa kyau yake yi.
Gaske.
Hakika ne.
Alayhi salatu wassalam. Kaga akwai bambanci.
Gaske.
Kan yaya.
To
Allah cika ka da annabi.
ya Habib bin Malik ice na'am ya Rasulallah, yayi ice yayi, in akwai abin da ya fi yi ma wannan ya fi yi.
Na'am. Sallallahu alaihi
Gaske.
Ya ce na ga annabawa iri-iri a rubuce, Ban taɓa ganin annabi mai mu'ujiza irin ka ba. Habibin Malik.
Na'am.
Ya ku mutanen Makka na gabas, ya ku na yamma, ya ku na kudu, ya ku na arewa, kun ce idan annabin nan ya kira wata ibar sama ya zo duniya ya tsage za ku yi imani. To ni Habibin Malik, ku shaida ashhadu an la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu wa ashhadu annaka rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mutanen Habibin Malik su 20,000 ya zo da su. Suka rinka kai cappa suna mubaya'a suna da Allah da kuma annabi ma'aikin Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sa Aba Jahal, su Abu Sufyanu, su Utubatu ɗan Rabi'atu, su Umayyatu ɗan Halfin, su Walid ibn Mugira, su Asi ɗan Wa'ili, su Shajjaru, su Abdullahi bin Qami'a, su Uqubatu ibn Abi Mu'aidin, su Musailama, duk sun halarci gun amma kowa gashi a wargaje.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wani tsakanin su ma da ido biyu. Duk wanda ka duba wandonsa daga mai fitsari sai mai kashi.
Subhanallah.
Ai ba dan darajar Annabi Muhammadu ne a tsaye a gun ba, duk wanda yake gun ya narke.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zuwan wata duniya haba mala. Yanzu ko a ce kamar dalan nan guda 40 ta zama kankara ta zo kan mu nan ta haka, ya kake za ta dafa mu?
Na'am.
Ba za ta kandar da mu kana ji?
Magana ta ƙare.
Kowa kandare ba zai.
Ke.
To wata ne fa izo duniya, ashe hayaki ne gaba ɗaya ma kankara ne.
La ilaha illallah.
Ai mun ji a karatun bayan inda ya fita daga cikin kwanso, kwanson ya fita daga cikin rariya, tsuran watan ya fito ina hayaki yana narai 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 ga manzon Allah sai.
Sallallahu alaihi wasallam.
To abun kankani ne.
Na'am.
Allah ya turo mala'iku gabas da Maka, yamma, kudu, arewa.
La ilaha illallah.
Ya ce ku je ku ga abin da ban taɓa bai wani bawa na ba. In sakan ma bawa na ya yanda ike so da shi wata, in sakan wa manzon Allah shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka san ku an ba ƙarami ba ne. Allah ya sakar wa annabi wata ya sarrafa shi yanda ike so ya sarrafa shi.
Dan Muhammad.
Kuma haka aka yi. To da aka gama, manzo Allah ce wata fito, ka bi Allah ka bi manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wata yaki fitowa. Kai fito na bayana, ka bi Allah ka bi manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Wata yaki fito, ya dan fare da annabi, na gaba ya dan fare, na baya dan fare. Annabi alaihi salatu wasalam ya zura hannunsa, ya kamo kunnen watan, ya jawo shaka, ya kamo ɗaya kunnen watan i jawo shaka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Suka ce ya Rasulallah, da ka ce mu fito baƙin umarninka muka yi ba, mu ba ma so mu rabu da jikinka.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Su ladabi da san annabi suke watan. To kaji, shi yasa kai mutum musulmi mumini, kar ka yadda da sakan ka ji annabi bai maka ba.
Na'am. Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam.
To gashi wata ya ce shi baƙin bin umarnin annabi ya ba a ƙungin fitowa, a'a, shi yana son jikin annabi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ice to kun bi Allah kun bi manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ga wannan tsagin ga wannan tsagin, haka suka yi wa annabi, ya haska su suka haskaka shi, mutane kowa maka ta kau ko ina ya ɗau haske.
Na'am.
Sai da Khadija ta ce wallahi tamkar a cikin ɗakin ta watan ya sauka.
La ilaha illallah.
Hijabi ba irin wannan bai watan hijabi ba.
Na'am.
To ai abin da yake a can sama, malam ya zo ga ka gashi haka, ka kalli fa yana sau ma yana haske duniya. To ya zo ga ka gashi, ya kake jin za a yi wannan karatun? Ba dan mu'ujiza ba ce. To duk gashi nan a some.
La ilaha illallah.
Abubakar Siddiqu ibn Abu Quhafatu da Umar bin Khattabi da Usmanu Zunnuraini da Sayyidi Ali karramallahu wajahu da Sa'adu ibn Abi Waqas da Abu Talha da Habbab ibn Munziri da Zaid bin Harisa da Suhaibu yaron Abubakar Siddiqu da Bilal, an gane,
Radiyallahu anhu. Radiyallahu anhu. Radiyallahu anhu. Amin. Na'am. Na'am.
ibn Rabah.
Na'am.
Wa'annan suka yi da Abu Talha suka kewaye Annabi Muhammad, suna kuka saboda jin daɗi, suna jaddada imaninsu, suka ɗaga murya Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu annaka rasulullah alaihi salatu wa salam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Suka jaddada imaninsu da Allah da annabi ma'aikin Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga yanzu mai wannan matsayin, Allah gafarta malam, duk duniya ba annabin da ya taɓa zuwa da wata duniya ya tsaga shi sai manzon Allah.
Babu. Sallallahu alaihi wasallam.
To annabi ga wata nan, ga wata nan, ga annabi a tsaye. Sai ce to ku koma ku haɗe wannan watan. Yace assalatu wassalamu alayka ya nabiyillah. Wannan tsagin assalatu wassalamu alayka ya safwatullah. Wannan ya ce assalatu wassalamu alayka ya kiratullah.
Sallallahu alaihi
Wannan ya ce assalatu wassalamu alayka ya khairul mursalin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan suka taho karab suka haɗe a gaban annabi. Da suka haɗe sai wannan kwansan, girman kwansan fa sai rufe Kano.
Gaske. Na'am.
Amma sai aka bar shi a iya inda yake. An gane ai.
Na'am.
Saboda haka izo ya shiga cikin watan, rariyar ta zo ta shiga, sannan watan i koma i dunkule a inda yake.
La ilaha illallah.
Manzo Allah ya ce koma inda kake, kewaya ina dawafi, assalatu wassalamu alayka ya rasulullah, assalatu wassalamu alayka ya safwatullah, assalatu wassalamu alayka ya khiratullah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Yana yin dawafi yana kewa manzon Allah yana faɗa.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
In watan idawo ta nan fuskar manzo Allah, wallahi malam sai aga ɗungurungun ɗin annabi a cikin wata.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ya juyo nan sai aga ɗungurungun watan a ƙirjin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haske da haske. Ka ji fa?
Na'am.
Sannan watan ya miƙe ya sama kaɗan kamar tsawon falwaya 10.
Na'am.
Ice ya kiratullah, ya safatullah, ya Rasulallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ce alhamdulillah, na gode, ka bi Allah, ka bi annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Koma inda kake. Watan ya sama ta sai tafiya, sai da ya koma inda ike sannan ya tsaya.
Ƙara maka annabi.
Annabi ice ka daidaita ka setu inda kake, i daidaita isetu.
Na'am.
Sannan annabi ce duhu zuƙe duhunka. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Duhun ya zuƙe duhunsa.
Na'am.
Rana daidai inda kike dawo sai ɗau, sai ga rana ta fito.
La ilaha illallah.
Annabin na wasa ne?
Ina.
Mu'ujiza ta wasa ce? To shi kaɗai Allahu ibe wannan.
Ina. Gaske dan
Rana janye ta janye, duhu zo izo, wata zo izo, ku janye suka janye.
Manzon Allah.
Yana ba su umarni yadda ya ga dama.
Gaske.
Wadda manzon Allah, na rantse da Allah ba dan Qur'ani ne ya faɗi wannan ba sai an ce ƙarya ne.
Gaskiya.
To ni mamaki ma nake.
Na'am.
Idan Qur'ani ya fito ya ce kaza, sai ga musulmi na ɗan rawa. To ai ka rasa to al Qur'ani in baka san Qur'ani ba, Allah shine Qur'ani.
Gaske haka yake.
Na sha faɗa.
Na'am.
Na ce in kuma akwai wani mutum a duniya da ya ce ba haka ba ne, ya fito ya ce ƙarya nake.
La ƙara mutum, ƙara mutum.
In baka san Allahu ba nuna Qur'ani.
Ka bare ka ƙara Gaske.
Allahu ne. Ka ji wani ya taɓa ni? To a ce Qur'anin bawan Allah ne man.
Ina. La ilaha illallah.
To to Qur'ani idan ya magana kan Allahu ne magana.
Allah ya ƙara lafiya. Na'am. Gaskiya ne.
Shi sa ba a so a ce Qur'ani ya ce kaza, to rawa me za ka yi?
La ilaha illallah.
In ba a ranka baka yadda ba ka zama kafiri.
Gaske.
Mutum ya yarda.
Gaskiya ne.
Ya alamu ha'ilatul a'yun ma tukhfi sudur. Allah nan yake kallo.
Zuciya.
Inna Allah ta'ala la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum. Allah baya kallon surarku da dukiyarku. Walakin inna ma yanzuru ila qulubikum wa a'malikum.
Gaske.
Yana kallon zukatanku da ayyukanku.
Na'am.
To saboda haka kaga a nan in a zahirin ka kyakkyawa ne, to Allah ba ruwansa da wani ba shi ba ka kyan ba.
Na'am Shehu. Na'am. Allah ya ƙara maka lafiya.
Gidauniyar zuciyarka nan yake kallo.
Gaske. Kawai.
Shikenan abin da yake kallo. To ƙarshen mu'amala wannan wata ya koma, rana ta fito ta ja ta ta faɗuwa, dama aka yi abin ta koma daidai inda take.
Na'am.
Haba mutanen makafa, al'ajuba ikama duniyar wannan zamanin. Waɗanda suka zo kallo na gari gari, an gane, na ƙauyuka, na cikin birane, aka ɗaga kalmar shahada, la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi.
Na'am. La ilaha illallah. Sallallahu alaihi
Ko ina ji kalmar shahada kake ji.
wasallam.
Otubatu sai ake cewa Allah mun tara man mutane.
Da gaske nasa ne.
An tara man mutane, ka gane.
Ƙara lafiya.
To ai dama duk kafirai ne.
Na ji kan yaya. Gaskiya ne.
Suka ce ya nuna ayar da in ta zo za su yarda.
To. Na'am.
Aka nuna aya.
Gaskiya ne.
Aba Jahal dama Qur'ani ya ce wa in yarau ayatan, in suka ga ayyurudu ta zo ga watan, Me suke cewa?
An gama. Wa yaqulu sihirun.
Wa yaqulu sihirun mustamir, sai su ce wannan sihiri ne zartacce, kan su faɗa Qur'ani ya faɗi magana, kuma suka faɗa.
Ka. Ƙara lafiya.
Ya ce wata ba wa sun san zuciyarsu kawai, wannan al'amarin mun zartar da shi haka zai faru.
Na yi gaskiya. Ka.
Annabi gashi yayi, kaga tun daga lokacin ba zuwa yanzu Allah ce in kun ga wannan tsage wata alkiyama ta to kowa ya tanadi, kowa ya tanadi.
Na'am. La ilaha illallah.
To ka tun daga lokacin fa Allah ya wannan magana, iqtarabatu sa'ati wan shaqqal qamar, ina daga kusanto alkiyama wata zai zo ya tsage, to ya zo ya tsage shekara 1000 da wani abu.
Mm. Kamar. La ilaha illallah.
Shi sa manzo Allah ce ba zai shekara 2000 ba a ƙasa za a tashi alkiyama. Yau shekara 1446
La ilaha illallah. Mm. Abin ya zo Abin ya zo.
saura ne ya ƙara shi. Shi sa zan zo ai babin alamomin alkiyama ƙanana da manya, zaka ji duk yanzu ga alamomin su, duk abin da annabi faɗa gashi ya zo.
Da cikin yaya. Na'am. Mm.
Shi yasa kullum nake cewa wanda suke cewa annabi bai san gaibu ba, to ya faɗi yanzu, ya faɗi gaba, ya faɗi gaban gaba.
Ta. Mm. Na Muhammad.
Kuma na ce ka je ka duba Kashiful Gummati, babin ƙarshe shine babin gwagwarmai alƙiyama.
Na'am.
Ka ga yadda annabi wallahi har tsayuwar da za gaban Allah sai da annabi izana ta dukkan ta zo fa.
La ilaha La ilaha illallah. Mm. Na'am. La ilaha illallah.
Ba malam boka ma yake yi, ba ga boka yana suna yi ba.
Wallahi tallahi. Allah ya ƙara lafiya.
To sai ka je gun wani bokan sai ya ce ma kaza.
Wallahi haka
Yanzu na gaya muku zurƙa me ba ba.
Na'am.
Billahi lazi ka ci abinci da kwana 3 sai ta gaya ma.
La ilaha illallah.
Kuma na gaba ta ce ma nan gaba za ka ci kaza ka ko ka fasa sai ka ci ka ce a matan nan ko ta ce zan ci abin nan.
Allah ƙara lafiya.
Kuma ba ta yadda ma da Allah ba, kafira ce. Ga ahal kitabu nan.
Mm.
Ɗa a ciki za su gano masu ce namiji ne.
Na'am.
Kwana 10 za ka haife shi kuma a zo a haifa.
Gaskiya ne.
Kuma mutane kawai ba ku da fahimta ma, ba ilimi ba ne?
Gaskiya ne.
Ilimi ne Allah ya ba su.
Wallahi.
A'a, sai kaga amma mutum wai da an ce annabi zai kaza. To wancan fa shi wancan ma duniya yanzu ba su ba ruwansu da Allah.
Mm.
Mai ka kirkiro a duniya za a yi tsoron ka. In ba ka da wannan almajiri ko maguɗa duk duniya za ka take fa.
Mm.
Su ba dama kai mai addini sauri kai addinin ka. Ka tsinci abin da za ka tsinta.
Mm.
Su wa'ancan ba kai ta kai suka yi ba, wai kai baki ma suna ta saka.
Gaskiya ne.
Billahi lazi da sakan ba sa kawo ka. In kaga sun kawo ka wani amfani ne da kai za su karɓa. Su tattara su zuke ka su rabu da kai. Amma dan ƙarfi ne ko awa ɗaya ta baka ko wallahi sai ka tashi daga aiki.
Subhanallah.
Ba kyau Alaji.
Mm.
To kai musulmi da Allah ya zaɓe ka, ka yarda da shi, i yarda da kai.
Mm.
Ya ce ga abin da za ka yi mun ka zo in saka ma. Ka ci gaba da yi kawai.
Mm. Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Na'am.
Amma duk musu akan ko annaba ko kan wasu manyan bayan Allah ba naka ba ne.
Gaskiya.
Duk an yi abin da ya fi wannan.
Mm.
Yanzu wanda suka jirgi musulmai ne?
Na.
Ko musulmai ne?
Na.
Ganye ne ya faɗo ƙasa bai tsaya bai kalle shi haka. Ai na ɗan ga wani shafin dan ba na son farfaɗa ne.
Ta burkice.
Inda mu Allah ne yake komai.
Eh, ƙara maka annabi.
Ko ba haka ba gani sai ga ya za a yi ganyen nan ya tsaya bai zo ƙasa ba.
Ha. La ilaha.
Ya zo ya abubuwan da zai ba na son faɗa, mu na addini muke mu.
Allah ƙara lafiya.
Ko aka na addini muke yi.
Na'am.
Kuma ya zo ya gashi duk duniya tana amfana ko ba musulmi ba ne.
Eh.
Kuma in baka yi amfani ma da shi ba akwai farillar da ba za ka sauke ta ba.
Dole. Wallahi wallahi ba.
To ba za ka maka ba.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Gaskiya.
Dole sai ka hau jirgin nan kuma su suka yi ma shi.
Mm.
To ya za ka yi? Kuma wannan jirgin ko ba ruwansa da Allah shi. Kan ma ka kama ilimi ne kawai.
Na'am.
To ka gani saboda haka mu musulmi kullum abin da ake cewa kai dai da Allah ya zaɓi kai musuluncin ka, kai musuluncin ka.
Mm. Shi kenan.
Ka tsaya iya nan. In an ce annaba sun yi abu, sun yi abun da ya fi wannan.
Gaskiya ne. Mm. Shi kenan.
Yanzu Annabi Sulaimana billahi lazi iskar da take ɗaukar saraka'a mutum sama da 100,000 take ɗauka.
Na'am. La ilaha illallah.
Kuma nan ga tukunyar abinci da ake girka a gida tsani ake hawa kanta.
Na'am.
Nan ga damusoshi, ga giwaye, ga zakuna.
Mm.
Kuma sai ga zaki a nan ga kura nan ba su yi faɗa ba a gaban Annabi Sulaiman.
Mm.
Ƙarya suke su yi faɗa.
Na'am.
Ba mutum ba ne?
Mutum ne.
Ko ba mutum ba ne?
Mutum ne.
Ba Yahudi Allah kuma ya hore masa. To ya zaka ce?
Mm.
Shi sa kullum mutum kuma Qur'ani duk ya fito ya ba da labari akan abu.
Babu.
Shi sa kullum abin da muke cewa da bayin Allah mutane su tsaya su nutsu. Duk wanda Allah ya bashi wani abu ba ruwanka da shi.
Gaskiya.
Ko dai ka yabe shi ko kai.
Kenan.
Balle kul khairan aw liyasamut.
Aure sauti. Mm.
Shikenan ka faɗi alkhairi haka annabi ko kai shiru da bakinka.
Mm.
An gane?
Na'am.
To wannan ta sa ƙarshen mu'amala.
Na'am.
Mutanen Makka da yawa ba'afa'un nas. Raunanan mutanen suka rungumi addini.
Mm.
Suka ce to ya annabin Allah, wallahi mun yadda Allah ɗaya ne.
Mm.
Mun yadda Qur'ani gaskiya ne.
Mm.
Mun yadda kai annabin Allah ne, amma ba za mu iya sallah ba. Ya za a yi?
Kun ji fa?
Na'am.
Kai da kake wani da Allah yanzu kake guda biyar, ka gane? Yace to saboda suka ce wayannan kafiran kashe mu za su. Duk wanne ya sallah sai sun haura ta gidansa an sa matashin kai na kaba an shaƙe shi an kashe shi.
Subhanallah.
Sai ce to ku je ku riƙe min la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Ku rinƙa yin ta kawai.
Mm.
Sai mun yi ƙarfi mun fito a yi sallas.
Shi kenan.
Kai fa ba a ce kai sallah ba, ba azumi, ba zakka, ba matanka ma 10 a lokacin.
Na'am. Subhanallah.
Addini bai ce ka taɓa su ba, ba su.
Na'am.
Haba malam, yanzu an samu addini a sauƙi malam.
La ilaha.
Duk wannan da suke surun ba na ka taɓa marinsu akan kafa la ilaha illallah.
Ina. Ya wow.
Kana zaune aka kama gara basa. Kawai sallah za ka yi guda biyar kai Ramadan, ka riƙe Allah da Annabi Muhammadu, a baka certificate a hannun dama ka tafi aljanna.
Sallallahu alaihi wasallam. Wallahi.
Me za ka yi? Shikenan ba abin da za ka yi.
Mm.
Ba wani musulmi da zai daka tsalle ya ce kai kaza ne, a'a, ba ruwanka da shi.
Ina. Babu. Gaskiya ne.
Ko ba haka ba, addinin nan na Allah ne.
Na'am.
Kuma annabi ya ce in dai kai sallah guda biyar, kai azumin Ramadan, ba kai shirka da Allah ba, ka ƙaunaci annabi Muhammadu, wallahi baka da makoma sai aljanna.
Na'am Shehu. Na'am. Na'am. Mm. Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.
Baka samu dacewa ba.
Alhamdulillah.
Duk wayannan abubuwan wasu abubuwa ne, sadaka sai kana da kuɗi zaka yi, ko kana da kuɗi ma sai ka ga dama.
Gaskiya ne. Allah ƙara lafiya.
To ai ba sai ka ga dama zaka yi ba.
Na'am Shehu.
Da mutum ya zo bara ka ce ya haƙuri, baka da laifi.
Na'am.
Kai dai abincin da Allah ya wajabta ma kana yi.
Mm.
Zakka sai da kuɗi,
Mm.
haƙƙin makotaka sai kana da shi, zumunci sai da shi zaka je kai, in babu shi zaka je ka tafi da kafarka ka je ku gaisa, amma sa zaka bashi kai baka da shi, amma dai doka Allah ka bi, ba ka gama ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Allah ƙara lafiya. Mm. Aje. Na'am.
To haka ake so kawai. To mutanen Makka suka rungumi la ilaha illallah, wallahi gida gida da ka je tsoho sai ka tare na la ilaha illallah a ɓoye, bai isa ya fito fili ya yi ta ba, sa kashe shi.
Muhammadu Rasulullah. Na'am. La ilaha illallah.
Sa'adu ibn Abi Waqas shine farko a musulunci wannan jininsa ya fara kallon ƙasa.
La ilaha illallah.
Annabi ya ce to sun hana mu yi sallah a fili, kowa ya je a ɗaki, shi Allah duk inda ka shiga surkuki ka ɓuya ina nan, ka je kai masa.
Mm. Na'am. Okay.
Kawai sai ta wata ɗan sako haka irin ya ciyawan nan ta fito, sai sun ku yana sallah, kawai sai ga su Abajal suka ɗau takalmin ƙashi suka ce kai to nan ko me kake, Allah ma nan ya biyo ka?
Na'am.
To ai su ba ruwansu, su tunaninsu inda annabi kenan Allah yake.
Mm.
In ba nan kai sallah ba nan inda annabi ya ware su a gunsu to ba haka. Shi kuma annabi ya ce ko ina ka tafi ka je kai sallah ka inda ka je Allah ya dada.
Mm. Na'am. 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 Yana nan. Allah ya nan.
Suka ɗau takalmin ƙashi suka bubbuga masa jini yanke shi haka, suka sallame masalla, suka daddake, suka kutub duk fuskarsa ta kunkumbura, jini yana zuba ma haka zogon annabi.
La hawla wala Mm. Sallallahu.
Ya ce sa ba jahal ne ko? Ya ce kai haƙuri, yanzu addinin zai kafa in sun fara dukan mu.
Mm. La ilaha illallah.
In ba sa dukan mu ba inda addini za, sai sun fara dukan mu suna kulle mu suna koran mu, sai Allah ya ce mu rama.
Mm. Na'am.
To da ya ce mu rama, magana ta kafu, yanzu aka ba la ilaha illallah.
La ilaha. Mm. Aiki gama. Magana. Ah, Muhammadu Rasulullah.
Amma Allah duk dukan da aka yi sabai Allah sai ya ce kan ku rama, aka hana su ramawa.
Mm. Mm.
A Maka duk abin da aka yi musu, kalli annabi shekara za mu zo gun.
Na'am.
Shekara 3 aka tsara annabi a gida fa, ba ci ba sha ba mu'amala, ba wannan isa izo gunsa.
Mm. Mm.
Shekara 3 ba. Ka gani? To yasa kake gani ya gama gwagwarmayar sa ya kama la ilaha illallah, kai yanzu kawai mutu ka zo ka babballata, ka zo ku rinka rarraba annabi musuluncinsa ya zo ya ci ƙoƙari ya kakkaba, ka zo ka ce wane kafiri ne, wane mushriki ne, kai ka kafirta shi?
Wane mutum? Gaskiya ne.
Kai yake bauta ba Allah yake bauta ba.
Na'am.
To duk wanda zai kallo ni ce kafiri ne, na gaya muku wallahi azim, duk wanda ya ce da wani kafiri ko mushriki akan ba sa aqida ɗaya, idan ran alkiyama la ilaha illallah ta zo ta ce ina neman haƙina a gun wannan ya rabbi, wannan yana bauta ma bai taɓa shirka da kai ba, ina faɗa ta amma ce ba kafiri, ina neman a fitar min da haƙina.
Na'am. Mm. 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 Mm.
To kai malamin da kake wa'azi ka ce wani kafiri ne, na rantse da Allah kai Allah zai sa mala'iku su danko ke tana neman haƙinta a gunka yaya.
Na'am.
In babu sai a ce to kai ka zama kafirin, shi kuma a bashi musulunci, ya tura ka wuta, kai ka zama kafirin.
Mm.
Isa ba kyau dan kana wa'azi ka tara mutane ka rinka su wane kafirai ne, su wane mushriki, ina ruwanka?
Gaskiya ne.
Ai kafiri wanda zai je gaban gunki ya faɗi yana irin wannan abun yana shi ne ai.
Mm.
Amma musulmi ko sabo yake ba ruwanka da sabon, ba kai ka halicce shi ba.
Gaskiya ne.
Shi wannan yake saba din, in Allah ya kai sai ya tuba.
Mm.
In yi tuba zaka ce ba za Allah ba zai.
Gaskiya ne. Wane mutum?
Annabi Muhammadu, hadisin Buhari da Muslim, ya ce in so 70 ka saba Allah, so 70 ka tuba, shi kuma sai ya karɓa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. La ilaha illallah.
In ka ga bai karɓa ba, Sai ka zo yin ka mutu a lokacin. Amma Allah in kai saɓon ka zo ka ce Allah, sai ya ce an karɓa. 70 da ya kai zunubi 70 so 70.
La ilaha illallah.
Ka san wani zunubin ma ya fi 100.
La ilaha.
To ka aikata irin wannan so 70 kuma so 70 ka tuba, in dai Allah da kai haka astaghfir, to an gama. Allah zai karɓe ka. Ba wani mutum da zai ce wai wannan tuban naka bai waye shi.
Babu.
Shi halice ka, shi ke karɓa.
Na.
To mai karɓar ya ce ka zo yi karɓa.
Allah.
Kuma a bakin wa? A bakin manzo Allah.
Sallallahu.
Kaga magana ta kare. To saboda haka wajibi ne ƴan uwa mu masoya manzo Allah yi ƙoƙari duk abin da zai ba mu matsala akan matafiyan mu ta annabi mu kauce masa.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wani wanda zai magana rabu da shi, annabi annabi, manzan Allah manzan Allah, Rasulallahi rasulallahi, annabin rahama annabin rahama.
Sallallahu Manzon Allah. Rasulullahi. Gaskiya ne.
Ka tsaya iyanan kai salati ka yabi annabi.
Haka faɗa. Lafiya. Sallallahu alaihi wasallam.
An gane? To za a samu dacewa.
Gaskiya ne.
To ƙarshe mutanen Makka, Habib bin Malik ya ɗebi jama'a sai da aka rako Annabi Muhammad har gida.
Na'am. Sallallahu alaihi
Ko ina ɗan adam ne maka fa ta ɓalle.
wasallam.
Da Allah ya ma wa'ancan manyan kafiran suna da rabo sai su karɓi addini.
Wallahi.
Amma Allah ya ƙaddara wulaƙancin da suke wa annabi, Allah ya ƙaddara duk ba zai karɓe su ba sai ya ƙona su. Shi yasa duk Allah ya ƙyale su. Duk wa'annan manya, duk wani sadauki na Maka, wannan manya manyan, wallahi Allah ya ce duk a rabu da su.
Na'am.
Aka hana su addinin. Suka zama duk wuta Allah zai tura su a ran alkiyama. Sun gama duk wulaƙancin da za su yi, ga su da kuɗi fa. Umayyah ɗan Khalafin, Walid ibn Gid, duk muka ba mai kuɗin su.
Na'am.
Amma sai ya ce ni fa kuɗi na in yaƙi la ilaha illallah.
La ilaha
To ka gani kuma iyaka ta sama ta ƙasa ba ta inda bai yaƙa ba. Ka gani to me amfanin wannan?
Na.
Kuɗi sun yi amfani?
Na.
To kana da kuɗi ka yi ƙoƙari ka taimaki addinin Allah. An gane?
Gaskiya ne. Gaskiya ne shi.
Shi ne ka yi.
Wallahi.
To ‘yan uwa ƙarshen mu'amala aka rako annabi sai da Khadija tana murna, tana jin daɗi, tana shauƙi, tana marari, malam kowa ka gani a gun nishaɗi ke sabai.
Na'am. Sallallahu. La ilaha illallah.
Annabi ana cewa Allah zai ba shi kunya, to annabi bai taɓa bai manzon Allah kunya ba. Wanda yake sansa yake lallashin annabi, eh, to kuma ya ji kunya?
La ilaha. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Ina.
Komai na Allah ne, to komai na Allah kuma na annabi ne. To wace kunya za a ji?
Sallallahu alaihi wasallam. Babu.
Kaga babu. To Habib bin Walid da aka zo aka rako annabi ƙofar gidan annabi, Malam Abubakar saboda jin daɗi da Abdurrahman bin Aufin aka yanka raƙumai, aka yi walima. Su da suke cewa ka san aka tambayi annabi kasa ba da amsa, sai a samu toka da kashin dabbobi a ƙona, a zo a rinka barbaɗa muku danginsa da sabai. To kuma an samu nasara, to ya za a yi? Su sa ba duk suka fita daga cikin Maka. Waɗanda suka yi saura na garuruwa sai na Abubakar ce to kan ku fita, za mu shirya walima. Allah ya karɓi annabi kuma ya haskaka annabi, ya dafa wa annabi, ya kuma ɗaukaka darajar la ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam. Muhammadu Rasulullah.
Magana ta aka yanka raƙumai su Abdurrahman aka rarraba jama'a. Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam ya riƙo hannun Abubakar da Umar da Uthmanu da Aliyu da Abdurrahman da Sa'adu.
Sallallahu alaihi wasallam. Karamallahu wajhahu. Na'am.
An gane?
Na'am.
Su shida kenan.
Na'am.
Sai ya ce ku zo nan, ya sa su a ciki, ya ɗau mayafi irfa musu, ya ce Abubakar ina son ka, Allah ina son ka, Umar ina son ka, Allah ina son ka, Uthman ina son ka, Allah ina son ka, Aliyu ina son ka, Allah ina son ka, Sa'adu ina son ka, Allah ina son ka, Abdurrahman ina son ka, Allahu ina son ka.
Gaske.
Sai ga Jibrilu ya shigo cikin mayafin.
Gaske. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Sai Allah ya ce kamar yadda ka faɗa haka, shi ma yana son su, kuma saboda san da suke ma ne yake son su.
La ilaha illallah.
Sai danka annabi abu guda shida. Sai annabi ya kalla, sai ya ce Jibrilu me?
Shikenan.
Sai ya ce kyauta ce daga Allah, su shida ne duka ba su daidai. Duk wanda aka bashi in ya boda sai ga aljanna.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Malam wayannan sabon ai sun sha mana, suna cikin mayafin manzon Allah.
Gaske. Sallallahu.
Kowa aka bashi aljanna, ba a buɗe mayafin ba sai da kowa ya fito da aljannarsa.
La ilaha illallah.
Ai kaga yaya wannan ba sai a nemi albarkar su ba, sai ka ce Allah ba mu albarkar su.
Girma ake. Dole.
Eh, su wayannan sabai albarka zaka nema ta su.
Amin. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Shi yasa na faɗa na jaddada, duk wanda zaka ji na taɓa wayannan to dama bai da rabo.
Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sai ka ga an kama sunansu an zaga, ka rasa to wai kai in an ce wai kai Abubakar me ya ma, me zaka ce?
Ai. Babu.
Umar me ya maka?
Ba hujja.
Uthman me ya maka?
Babu hujja.
Aliyu ne ya maka?
To.
To in an ce ka zagi wa'annan fa kusancinsu da manzon Allah, na gaya muku da Allah ya saukar da wal asar innal insana lafi khusr.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce wal asar, na rantse da la'asar tun daga lokacin la'asar zuwa faduwar rana.
No.
Allah ya ce na rantse da wannan lokacin, kuma lokacin da Allah yake karɓar addu'a ne. Da an yi la'asar ai zaka ji an ce ba a so a yi sallah bayan la'asar.
Na'am. Na'am.
To nan Allah ne yake baza koma ya ce duk ku zubo bukatu daga la'asar zuwa magarba, wannan ɗan tsakanin.
La ilaha illallah. Allah.
Sai Allah ya ce wal asar, na rantse da la'asar, innal insana, kaga Aba Jahal lafi khusr, yi asara. Gida bakwai tsakaninsu da gidan Annabi Muhammadu,
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
amma shine farkon dan wuta a zamanin Annabi. Kaga da ya fito maka sai hango gidansa Annabi, amma ba ya ƙauna Annabi. Kaga abun rabo ne fa, rabo ne.
Gaskiya ne.
Illal ladzina amanu, Allah ce sai wanda suka yi imani. Manzo Allah ce Abubakar da kai ake wannan gun.
Allahu Akbar.
Ka ji karatun nan.
La ilaha illallah.
To da Allah aya tana sauka akan su, Annabi in ta sauka shi san akan wa ta sauka. Wa amilu salihati, sai wanda suka aiki mai kyau, ce Umar akan ka ta sauka.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Allahu Akbar.
Wata waso bil haqqi, suka yi wasiya ai gaskiya, ce Uthman taka ce wannan.
La ilaha
Allahu Akbar.
Wata waso bil sabar, ce Aliyu kaga ta.
Allah ƙara lafiya.
Haka a sharha Qur'ani take.
Na'am.
To da Allah kai idan ka zo dan Allah dan Annabi, wa'annan sabon ka ce sun ma laifi, shi kuma Allah da su yake, Annabi da su yake yi. Annabi ya ɗauki ya bai Uthmanu, ya sake bai Usmanu, Umar ya ɗau ya bai Annabi, ka gane?
No.
Abubakar ya ɗau ya bai Annabi, Annabi ya ɗau ya bai Aliyu.
Shikenan.
Surukai ne tsakaninsu wa'annan, kowa bai kowa, wannan ya bai wannan, ka gani?
Gaske. An haɗe. La ilaha.
To kai kuma ka zo kana surutu. To kai surutun da kake yi, shi Annabi ya haɗa kan sahabbansa ya ɗaure haka take, sai ce da ku muka rayu, da ku za mu wafati, da ku za mu tashi, da ku za mu shiga aljanna, ka faɗa da ka faɗa.
La ilaha illallah.
Kai ka zo kana cewa sun ma laifi, sun yi kaza, sun yi me suka yi ma? Kana nan.
Wallahi.
To kai nan kake ai, ko ba haka ba?
Na'am.
Ai wa'annan sabon in baka faɗe su dan ka samu albarka ba, wallahi ba za ka faɗe su ka rinka zagin su ba.
Gaskiya ne.
Zagi fa sosai fa na iyaye suke musu fa. Kaga wannan bala'i ne, ba dole ma wani bala'i ma ya samu mutane ba, in ba dan Allah yana kallon masoya manzo Allah ba, duk ba kuɗin gora ma zai mana ba.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam.
Taɓa wa'annan ga su ga Annabi, na sha gaya muku sun zauna gaban Annabi.
Sallallahu alaihi
Qur'ani ya sauko ɗanye a bakin Annabi, sun karɓa sun yi aiki, sun karɓa hadisin Annabi, sun gaisa da Annabi, sun ci abinci da Annabi, sun bi Annabi sallah, sun ɗau azumi da manzon Allah, sun fita yaƙi da manzon Allah, an kafa la ilaha illallah da su tare da Annabi, sun taimaki Annabi, sun mai hidima.
Sallallahu. Gaskiya. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. An gama.
Kai me kai?
Wallahi tallahi.
Kai ba kai komai ba, amma sai kawo kan dakali kawai a sama ka sai ka ji kana faɗar kalmomi marasa kyau kan wayannan. Kaga ba ƙarin bala'i ba ne. Shi yasa wallahi duk musulmi wanda i gane waccan ba ta bullewa hanyar.
Gaskiya ne.
Wallahi ba ma sahabbai ba, musulmi ma Annabi sa ya ce sababul muslim fusuqun, ya ce zagin musulmi ma fasikanci ne.
Shikenan.
Haka manzo Allah ya ce fa. To yanzu kai an ce ka zagi musulmi, Annabi ya ce kai fasiki ne, yaya?
Ta.
Ya kuma waliyan Allah, sabon Annabi ba waliya ba ne?
Gaskiya ne. Wani ne?
A duniya akwai waliya kamar su?
Babu.
To ka kama su ka kantsama musu kalma, sai ka ji ba kalma mara kyau. Ka san dai idan na ji abu hankali na tashi ike wal, to ai zan ga waɗannan su ne addini.
Allah ya ƙara lafiya.
Ka zo ka taɓa su, ko ba ka shakka ko ka je ka iya bacci ma a ɗaki. Wallahi in ka ji lafazin, wallahi in abinci ne ba zai ciwu ba.
Gaskiya ne.
Ai kaga babu daɗi.
Babu.
Saboda an ce kai mai Abubakar ya maka. Ba a taɓa samun wani mutum a duniya wanda iwa hidima ga addini a zamanin Annabi kawo Abubakar ba.
Gaskiya ne. Babu.
Na taɓa gaya muku hatta masallacin Rauda yanda Annabi yake yanzu, wanne sai shi Abubakar Siddiqu ne.
La ilaha illallah.
Akwai mai sadaka jariya kamar sa?
La ilaha.
Kai mai kai wajen fa da aka zo shi ya sai gun ya biya.
Babu. Ta.
Abubakar Siddiqu ibn Abi Quhafa, da Annabi ce to da Allah ku dan sauka mana za a haɗa kuɗin, ya ce haba ya Rasulullah.
Radiyallahu ta'ala.
Ai sadda aka to a nan na sa kuɗin.
Sallallahu alaihi wasallam. Shikenan.
Wallahi da ya rinka zugo su ana ƙirga sai da ya biya kuɗin, ya ce ya Rasulullah kuma bayarwa aka yi ba rance aka bayar ba.
La ilaha illallah.
To kai waye sadaka jariya irin Abubakar? A ce gidan Annabi inda Annabi yake yanzu a kwance shi isiya ibashi.
Babu wallahi. La ilaha illallah.
Haka la'akari da irin wannan, kuma duk littattafan wannan sun kawo wannan karatun.
Haba malam, Allah ka tsare mu.
Illallah.
Amin.
Tuntuɓe bala'i ne.
Gaskiya ne.
Wallahi tuntuɓe addini ya komai bala'i.
Kare mu.
Allah ka tsare mu, Allah kare mu. Duk wanda zai shiri kuma Allah ka shirye shi.
Amin. Amin.
Allah ka shirye su.
Amin.
Duk ba zagin sabon nan Allah ka shirye da su.
Amin.
Wataƙila in sun shirye Allah ya karɓe su. Amma ba ka san wa'annan mai yiwuwa ne, mai yiwuwa ne Allah ya karɓe su.
Mm. Gaskiya ne. Mm.
Amma ba lalle ba ne.
La ilaha illallah.
A'a, to ai malam ka buɗe baki sirikin annabi.
Gaskiya ne wallahi.
Mm.
Na taɓa gaya muku Abubakar Siddiqu fa da abin ya dama ya damar. Sai ya rasa ya zai haɗa jininsa da jinin manzon Allah.
Sallallahu.
Sallallahu.
Saboda san annabi fa yake ta tunanin ya shiga gida ya fito kansa ya ɗaure, yaya jini na zan haɗa shi da jinin wannan dan in daɗa alaƙa.
Na'am. Mm.
Duk wannan sabon takar shi kawai ya haɗa jininsa da annabi.
Ah.
Ai ka ga yaya, ai so ya kai so.
Gaskiya wallahi. Ya Wallahi.
Mm.
To ƙarshen ba'amala sai ƴar cikinsa, ƴar cikinsa, an gane Aisha,
Alaihi salam.
Na wajo.
Yalla.
kawai sai ya auna ta. Sai ce Aisha zo, shekarar ta 6 aka ce 7.
Na'am.
Ya ce ɗauko tasa, ta ɗauko tasa. Shiga ɗakin nan akwai buhun dabino, ki ɓalla ki ɗeban guda 7.
Mm.
Ta ɗebo ɓula-ɓula guda 7 ta zuba, ice sabuwar fikir bai je ki gaida annabi. Ya ce wannan dabinon ya yi ko bai ba?
La ilaha. Shi kenan.
Mm.
Annabi ya ɗebi dabino ya zuba hannu guda 7, ya kalle ta.
Na'am.
Ai turo ta aka yi ga guda 7 nan dabino, annabi ka gani ta isa aure shekara ta 7 ko bata isa aure.
La ilaha illallah.
Eh, ai shine dabino guda 7.
Dan Allah.
La ilaha.
Annabin da ya zuba haka ya kalle ta sai ya ce eh, dabino yayi. Yanda yake so a yi ma haka yayi.
La ilaha.
Sai ta ce ka cinye, ya ce a'a. Ai ba sa ya ce, sa ya ce a gani yayi, ki kai ma ki ce na ce yayi yanda ake so yayi haka yayi.
La ilaha illallah.
To shi kuma dama annabi ne fasihul lisani.
Mm. Dan Muhammad.
Ko haka da kafa ka san abin da kake nufi.
La ilaha illallah.
Tana tafiya hanya tana shauƙi ta ga fuskar annabi.
La ilaha.
Tana zuwa, baba na kai masa, yana ta murmushi, yasa dabino a hannunsa, ya ce dabino ya yi yanda ake so ya yi
Sallallahu alaihi.
Ya alaihi
haka ma ya yi.
La ilaha illallah.
salam, alaihi salatu wassalam.
Sai ce Aisha ta ce na ice wallahi zuciyata duk duniya kaf ba take so kamar annabi.
Na
Ta ce baba ni ma ina son sa, dan Allah ka auren mun da shi.
Sallallahu. La ilaha illallah.
Dama tura ta aka yi makon a ce an baki shi ajiye kiki gano shi.
Mm.
Na rantse da Allah haka aka yi.
La ilaha.
Kawai ta ji a duniya kaf shekara 7 tana ta tunanin annabi.
Na'am.
Sai ta ce baba yaushe za a yi auren? Yace za a yi Aisha.
La ilaha illallah.
Ah.
Ba dai kina so ba? Ta ce baba ina so, ai ni so nake in ga an daura auren.
na Aisha, na Aisha.
Ah.
Shekara 7 duk a matan annabawa ce aura budurwa sai ita.
Na'am. Mm.
Alaihi salam.
23 matan manzon Allah.
Sallallahu alaihi.
Duk zan gaya muku sai mun zo karatu.
Na'am. Allah
Na kyau.
Da guda 11 muka fi sani ko?
ta ga wuce. Na'am.
To 23 ne.
Allah ya ƙara lafiya.
Allah lafiya.
Allah ya kawai.
Amma 11 su aka mu faɗa.
Na'am. Na'am.
Eh, amma mai Anwarul Muhammadiyya ma 23 ya kawo.
Na'am.
23 matansa. Ka san annabi ce yana son ki to ta zama matarsa.
Na'am.
Shi ke nan shi.
Ko an yi auren ko ba aure ba bara kunyar da ya sai je gunta zanci.
La ilaha
Wane mutum?
Ba ai ba zai yi ba Alaji.
illallah. Abba.
Ba zai yi ba ai.
Wane mutum?
Eh, ka ji dalili. To saboda haka da Abubakar Siddiqu ya tashi sai ya togun annabi da wannan bisharar. Ina zuwa sai tar da Jibril ya zo.
La ilaha.
Wallahi al'azimu da hoton Aisha
Alaihi salatu wassalam.
La ilaha illallah.
wacce suke zagin.
Allah mun tuba.
Ta nemi haukata malam.
Mm.
Ka kalli matar annabi Allah ya zaɓa ma ita ka kantsa ma mata magana mara kyau saboda rashin tunani.
Mm.
Ai ko laifi ta yi sai ka kalli alaƙarta da annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
Haba malam. Mutane malam ka ji wani abun sai ka ji to wai shi wancan wai me tunaninsa ne.
La ilaha.
Gidan annabi fa, gidan da ya fi kowane gida a duniya.
Mm.
Ko bai kowane gida ba?
Ya fi
Qur'ani sa ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhum ummahatuhum. Waye faɗi wannan?
Allah ne.
Allah.
Waye faɗi wannan?
Allah.
A ina ya faɗa?
Qur'ani.
To
Allah.
Ka gane.
dan Allah, to in ka ɗau wannan aya ma sai ka ce to ba ruwana da gidan nan.
Gaskiya ne.
Allah ce matayen nan ma iyayen duk wani mumini na duniya ne. Duk annabin da ya fati wallahi aure matarsa ake, amma annabi Allah ya ce a'a wannan gidan ba zai taɓu ba. Ko kana nan ko baka nan yana nan gidan.
Sallallahu alaihi La ilaha illallah.
Ko kana nan ko baka nan gidanka yana nan. Waye a duniya sai tsallako gidan ce zai aure matar annabi ko akwai?
Babu shi ba.
To uwarsa ce fa. An ce idan ka zo gunta ka zo gun babaka.
Baba.
La ilaha illallah.
To kai ka je gun baba ka ce baba na zo auri baba.
Ya wane mutum? Allah ta
To Allah haka ya tsara gidan.
Na'am.
Dan yi nuna girman gidan.
La ilaha
Jibril zai ce ya Rasulullah wace ce wannan? Ce ah wannan ai Aisha ce. Sai ce Allah ya ce to matar ka ce.
Alaihi salatu wassalam.
La ilaha
Allah.
Kuma yanzu a zo ma da bishara.
Ayya.
Allah ya ce a fare ma bishara da ita. Daga Allah aka turo da hoton ta.
Yeah.
Dan Allah ka ji wannan magana.
Mun gode.
Yasa kullum mu abin da muke cewa da ƴan uwa musulmi su kiyaye mutuncinsu, su kiyaye lahirarsu. Ko ba haka ba, in kai sakaci lahirar nan ta sulle maka, baka san lokacin tafiya gunta ba. Ran da ka mutu baka alkiyama ka ta tashi. To ai kana mutuwa zaka gane dan wuta ne kai ko dan aljanna wallahi. Zaka gane matsalar imma iliyun imma sujiyun, ko dai iliyun dausayin aljanna ko kurkukun wuta. Ka gani? Kana ana kai ka bakin karɓi sai kabarin ka sai ce ya wane dan wane, ana hufurun min hufurin nar, ana rawdatin min riyadul janna. Ice ni rami ne daga ramin wuta, kallo ni, kuma ni dausayin daga dausayin aljanna. To dan Allah ka ji wannan abu. To ya za ka yi? Kaga kenan in ya ce shi dausayi ne daga shi kenan, amma ce ni rami ne daga ramin wuta, kaga in asaita kenan ka saba Allah, ni kuma dausayin aljanna in aba'ata in ka ba Allah, to ne za ka yi? Kaga sai ka biyayyas. To wannan ƙarshen mu'amala ƴan uwa, shi yasa kullum muke gaya mutane su kiyaye wannan gidan.
Gaskiya ne.
Gidan tsada ne da shi,
Mai daraja.
Ya gare.
ba a taɓa shi Allah ya ƙyale.
Gaskiya ne.
To wannan ta sa duk da aka gama wannan mu'ujiza gaba ɗaya, Habibi Malik suka koma can sai ya ɗauko raƙumai guda 70. Raƙumai 70. Akwai wani yaronsa Kadahu.
Na'am.
Ƙara lafiya.
Kun manta shi ba kuke.
Ƙara lafiya.
Kadahu yaron Habib bin Malik
Na'am.
Na'am.
sai ce Kadahu ce eh za a kora raƙuman nan 70. Annabin nan aje a kai ma hadiya ce, a ce daga Habib bin Malik.
Na'am. Na'am. Allah ƙara lafiya.
Ana shauƙi ana jin daɗi, sai da aka gangaro kawai sai ga Abu Jahal.
Gaskiya. To.
Subhanallah.
Sai ya ce da Kadahu, dama ya san, ya ce kai Kadahu, ina wannan mutumin, wai Habib bin Malik, wai ina wannan mutum? Su ba suka je suka rakito shi fa, dan ya zo ya kunyata annabi, annabi ya kunyata su.
La ilaha.
Kaga magana ta ƙare.
Ya ƙare.
Sai ce eh yana gida sarki ko? Yace ai mu ba sarkin mu ba ne, mu da ya zo ya bata mana gari, kuma su suka kiransa wannan mu'ujiza ta wata yaya, duk mai imani ba zai bi ta ba.
Ka. Ka. Dole.
Dole.
To ina za ka yanzu? A raƙumai ne 70 ya ce akan annabin nan hadiya ce, to ba za a kai ba, mu mun yanka raƙumai a banza ma duk shi muka yi wa walima.
La ƙara lafiya.
To ai su wa ya sa su? Ba su suka sa kansu ba?
Suka kansu.
Ku kuka tara mutanen, kuka yanka raƙumai kuka ci dan a kunyata annabi, Allah ya kunyata ku. Sai ya ce ba za a kai ba. Sai ya ce a to ai ni dai ya ce da ni kan in bai kuwa ce to kai da mu za ka ja, baka san shi ba alkunya muka yi ma dan mun rakito shi. Suka kai ma duka sai ya tafi gun annabi.
Shikenan.
Annabi yana zo ne zai ce to Habib bin Malik ya ba da raƙumai 70 ya ce a kama, amma Aba Jahal da mutanensa sun tsare hanya, sun tsare raƙuman a guɗe, sun ce ba za a baka ba. Ya ce ni ya ce abe ya ce eh mu je. Annabi ya sako mayafi.
Kenan.
Sallallahu alaihi.
Sai ga Usman ya ce ya Rasulullahi ko a ƙyale su akwai wasu raƙumai. Ce a Usman ai namu ne,
La ilaha illallah.
Gaskiya ne.
kwara mu karɓa mu raba wasu, ni ba zan karɓa dan ni ba, dan wasu zan biya.
Manzon Allah.
Shi annabi wani ai ba tara su yake ba shi, take
Na.
Dan
a nan za a ka, take a nan za a raba.
sarki.
Yana zuwa su Abajar suna zaune suka ɗau sanduna. Eh ba wani mutum da muke shakka a Maka tsafin kaji fa.
Subhanallahi. Allah ƙara lafiya.
Haka suke cewa da annabi tsafin Musa ya rufa ido. Sai annabi ce kai ka dawo, ce na'am. Wayannan raƙuman wa aka ce aka ce kai.
Ha.
Sai Abajal to ba wanda ya sai karɓi raƙuman nan. Sai ce a'a ni da raƙumai zan magana, in ji annabi Muhammadu kenan.
Ta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace ni su zan wa magana. Ya ku raƙumai suka ce labbaika ya Rasulallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wane ne ni anta?
Ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Kun yadda eh wa aka aiko wajenka?
Ya
Waye ba ku kawo Habibin Malik?
Ya Rasulallah.
To zan tafi ku biyo ni inda mai tare ku kuma ga hanya. La ilaha illallah. Kai ka tare raƙumi? Wallahi raƙuman nan kawai suka burkice. Na rantse da Allah duk katangar da suka tare sai sun dake ta.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Harbi fat fat gudu nan taddar mutane kawai ga annaba gaba raƙuman suna bin sa jagob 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 jagob.
Ya kira ya kira.
Annabin rahama kenan. Khadija ta hango manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta ga ga raƙumai nan a bayan annabi, mutane an to kallo aka cika.
Kai.
Dan Allah.
Ga annabi da raƙumai guda
La ilaha
Sallallahu alaihi
70 yana magana suna amsawa.
wasallam.
Aka zo da su ƙwaryan Maka gaban dutsen Abaka bai.
Na'am.
Annabi zo ya tsaya ya ce to duk ku kwanta annabi duk suka kwanta su 70.
Sallama.
Na'am.
Mutane sai kallo.
Mm.
Annabi sai ya ce a tara mutane. Aka tara mutane, ya Rasulullah kamar mutum nawa? Sai ya ce a'a, raƙuman guda 70 ne. A tara mutum 30.
Mm.
Kowa a bashi guda biyu.
Ya Rasulullah.
Wani kuma a bashi uku. Ka san shi annabi baya kyauta kankanuwa.
Mm.
A'a, wacce zai baka, wacce za ta dan ishe ka.
Mm. Gaske
Me kuma a baka ɗaya sai a biyu za a bashi.
Zan Allah.
Annabi ito fa ana raba raƙumai biyu, wani a bashi uku, wanda aka ga talaucin ya ishe shi sai a bashi uku a ce tafi da su.
Mm. Mm.
Annabi ga baki ɗaya ya raba sai raƙumi guda ɗaya tak sai tumbe ya ƙi bin wannan aka ce ibi.
La ilaha illallah. Ta. Ta.
Sai Umar bin Khattab ya ɗauko sanda, annabi ce a ya Umar ba dukansa za a yi ba, ya ka sai zo gaban annabi.
Mm. Sallallahu alaihi.
Sai ce ya baka bi shi ba? Ce ni kai nake so kuma kai zan bi.
Mm.
Ka ji wannan magana fa.
Mm.
Sai Kadahu sai ya ce wannan raƙumin dama shi Habibin Maliki hawa. Ya ce in an kawo a ce maka wannan shi yake hawa kuma ya kamata kai ma kawo shi.
Mm. Mm.
Shi kenan.
Shi kenan.
Annabi sai ya ce to tun da ka ce ni kake so ni ma ina son ka
Sallallahu alaihi wasallam. Shi kenan.
Mm.
kuma na riga na ba da kai ga wani.
Ya dace.
Kuma in na ba da abu ya bayu.
Gaske.
Sai raƙumin ice ya Rasulullah a canja mata da wani abu.
Shi kenan.
Mm.
Wasu ma ya ce to ya Rasulullah akwai raƙumi za a fanshi wannan ɗin ka riƙe wannan ɗin.
La ilaha illallah.
Mm. Allahu Akbar.
Kawai ba a yi raƙumin na gama kawai sai gashi a tsakiyar gidan Khadija.
Mm.
Shi kenan.
Ta shiga ɗaki ta rufe. Ya zo ya kwanta bakin ɗakinta. Ka san abin da ya rinka cewa
Na'am.
La ilaha
ya Rasulallah, raƙumi fa da kalmar larabci ya Rasulallah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ya shigo ce a nan ka shigo ice ya Rasulallah.
sallallahu
Ce
Sallallahu alaihi
alaihi.
Khadija ya aka ce aka nasa ne sakaka ya shigo mu.
wasallam.
Sai ya ce to koma can ka zauna, sai raƙumin ya koma gun ya zauna.
Mm. La ilaha illallah.
Na rantse da Allah raƙumin kwanansa 9 a gidan annabi.
Mm.
Baka isa ka shigo gidan ba.
Na'am.
In ka san ko mai wasa da shi?
Na'am.
Fadimatu Zahra'u.
Mm.
Wallahi wallahi da in ta shigo gadan gadan take tarasa.
Mm.
In ya kaɗa kai sai ta ɗan daddaki kansa haka.
Ya da.
Mm.
Sai ya miƙe ya rinka shafar jikin mayafinta.
Mm.
La ilaha illallah.
Sayyidina Fatima ya zama.
Khadija ta ce ke Fadima, ke Fadima. Ta ce a'a me zai mun?
La ilaha
Mm.
Sai a kafa cije ki ba.
La ilaha.
Ta ce ashe zai ciji baba.
Mm.
Baba shi ne Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Me yasa kake ganin su ƴaƴan manzon Allah
Cika ka da annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
dole a girmama su a ji nauyinsu?
Gaske haka yake.
alaihi.
Saboda me zaka girmama? Saboda Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwanan raƙumin 9 ya rasu.
Mm. Allahu akbar.
Annabi ya ce to ai masa rami.
Na'am.
Shi kenan.
Aka yi rami aka binne shi.
Wallahi tallahi. Wannan ya gama.
Mm. Ya dace.
Shi ne ƙarshen raƙumin.
Ya dace. Allahu akbar.
To da Allah ka gani shi ya ce shi annabi ike so
Mm. Mm.
Sallallahu
ba zai bi wancan ɗin ba.
Mm.
wallahi.
Ka gane kuma dole sai Usman ne fanshe shi.
Na'am.
Kisa to wajibi ne ƴan uwa Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yau yanzu lokaci ya zo, zamani ya zo mana.
Mun gode.
Gaskiya ne.
Na gaya muku yanzu yayin ƙaunar annabi ake,
Ya sai. Sallallahu alaihi.
Gaskiya sallallahu alaihi wasallam.
yayin san annabi ake, yayin maulidin annabi ake a kowane wata.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya
Yanzu ba wani wata da za a ce sai wata kaza, a duk wata in ka shirya
Na'am. Na'am.
gaskiya ne.
shi da faɗan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To duk watannin nawa ba naka ba na manzon Allah ne alayhi salatu wassalam.
Na annabi ne sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa wajibi ne musulmi ya tsaya nutsu.
Ba saka. Mm.
An gane ai. Saboda haka wajibi ne ƴan uwa wallahi mu rinka girmama annabi,
Annabi da Madina.
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
mu ji nauyin annabi,
wasallam. Sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
kuma mu ƙaunaci annabi.
alaihi wasallam. Sallallahu
Sallallahu alaihi
Kuma na gaya muku duk wanda zai soki irin wannan hanya ka tashi karbu da shi.
alaihi wasallam.
Gaskiya ne haka yake kowai.
Kowai.
Mu tun da mun ga Allah da annabi yake yi.
Yi wallahi.
Mm.
In kana son annabi Allah ina son ka.
Gaskiya haka yake.
In baka son annabi Allah ma baya son ka.
Baya
Gaskiya kowai.
Kaga in baka son annabi
Na'am.
Mm.
tsaya ka ji.
Na'am.
In baka son manzo Allah da farko Allah baya son ka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Daya.
Shi ne ɗaya,
Ɗaya,
Daya.
baya son sallarka, baya son azuminka, baya son zakkarka, baya son hajinka, baya son la ilaha illallahunka.
biyu, uku, huɗu, biyar, shida, na'am, bakwai.
Kana ji na? Baya son sadakarka idan ka yi, in ka haƙƙin zumunci a banza ka yi, in ka haƙƙin maƙotaka a banza ka yi, haƙƙin abotaka a banza ka yi.
Mm. Gaskiya ne. Tara, 10.
Kawai wanda zai gyara ma tafiya annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Idan ka sake annabin nan ka ji baka son sa, na rantse ma da zatin Allah in ba a san dan wuta ba kai dan wuta ne.
Mm. Gaskiya ne kowai.
To Allah ya ce kai fasiki ne.
Mm.
La ilaha illallah.
Qur'ani ya ce kai fasiki ne ba ka san manzo Allah.
Gaskiya ne. Mm.
Kuma na ga fasiki ba na kalabe da mace ba.
Na'am.
Fasiki na dan wuta.
Mm.
An gane?
Mm.
Kamar Allah ya ce kafiri ko mushriki ko munafiki.
Mm. Na'am. Mm.
Kaga munafiki ba musulmi ake samun sa ba?
Na'am.
Na gani a cikin wannan littafin Munajatu Musa.
Na'am.
Ka san munafiki yanda ake masa?
Na'am.
Wato a cikin wannan littafin Munafiki shine wanda zuciyarsa take ƙaunar manzon Allah, ta ƙi
Sallallahu.
Sallallahu alaihi wasallam.
karɓar annabi, an faɗa an faɗa sai rinka ganin ba haka ba ne.
Gaskiya. La ilaha.
Subhanallah.
To in an tashi alƙiyama farko zai mutu irin musulmi, a wanke shi kamar musulmi, a yi mallaka kafani kamar musulmi, musulmi su ɗauke shi a yi masa sallah kamar musulmi, a sa shi a kabari kamar musulmi, a tashi alƙiyama kamar musulmi, a yi mahisabi kamar musulmi, ya
Wayyo. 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 Allah.
Allahu akbar.
hau siraɗi kamar musulmi, ya tsallake siraɗi kamar musulmi, ya tinkari aljanna
Na'am.
La ilaha.
kamar musulmi, sai ya je dab da ƙofar aljanna sai ƙaho ya fito mai zangama zangama.
La ilaha illallah.
Subhanallah.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ƙaho a sama, ƙaho a ƙasa, biyu sun yi ƙasa, biyu sun yi kamar garma.
Subhanallah. Subhanallah.
Na rantse da Allah, duk wanda ya zuciyarsa ba ta san manzo Allah, a
Sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
wannan ƙadamin zai tashi a gaban Allah. Sai a ce mala'iku su ce to ga aljanna nan, in yi shiga sai ta tokare kansa, in zai sunkuya sai na ƙasa ya tokare shi. Ida da baya mala'ika ya ce so uku za ka yi, idan kai uku bai ba, kalli baya sai ga wuta hawiya, to can za ka tafi, alama kai baka karɓi annabi ba.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
To ba kai ba, Allah ne ya karɓe shi kuma ya ce a karɓe shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Wane mutum?
To shi sa duk wanda zai ji zuciyarsa akwai tsatsa, ba annabi a cikinta.
La ilaha.
A tubi suru am gadda basirata kalkaza sajaya rasulullahi Ahmad fauqaza.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace wai kai a tubi suru am gadda basirata kalkaza, yanzu kai an gane kwantsa ce da yana da rashin imani suka toshe maganinka.
Na'am.
Zuciyarka ba inda annabi za ka yi mata gurbi. Kai yanzu a ce a zuciyarka ba gurbin annabi, to me kake saka kai a cikinta?
La ilaha. Ƙara lafiya.
To me za ka sa a cikinta baka sa annabi ba?
Sallallahu alaihi wasallam.
Sajaya rasulullahi
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Ahmad fauqaza, darajar annabi, ɗabi'ar manzon Allah, fuskar manzon Allah fauqaza, sama da duk wannan take.
Annabi Muhammad. Sallallahu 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 alaihi wasallam. Gaske.
Sai ka ɗau annabi fiye da komai, sannan ka zama musulmi cikakke.
Fiye da komai.
Amma duk inda ya kai da imani, shika-shikan imani nawa ne? Ba shida ba?
Shida ne.
Na.
To duk ka yadda da guda shidan, a zare ma annabi. Kaga dai ka yadda da Allah a ciki, ko ka yadda da kaddara ta alkhairi ko ta shari, ka yadda da aljanna da wuta, ka yadda da mala'iku da littafai da annabawa, sai ka zara annabi a ciki.
No. Duka yadda. No. Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam.
To Allah farko sai ya zara kansa daga gare ka.
Shi kenan.
Kenan.
Yana zare kansa daga gare ka, wayancan
Ka zama
Fanko.
me za su yi?
sun zama musulmi.
Za su yi wani abu?
Ba.
Ina.
Mala'ika zai ma wani abu?
Ina.
Annabawa za su yi ma wani abu?
Ina.
Shi sa to kullum ake cewa shi mushigar Allahu mushigar manzon Allah ce.
La ilaha.
Sallallahu alaihi.
In baka sa shi a zuciyarka ba, in baka riƙe shi da girma ba, to Allah da kake tunani shi ta annabi ke ba ta kai ke ba.
Gaskiya ne.
To kaga kenan dole mu tsaya musulmi, mu so annabi, mu girmama annabi, kuma mu ji nauyin annabi, mu masa salati, mu yabe shi.
So annabi. Sallallahu sallallahu alaihi.
Duk waɗannan manyan malaman na baya yaban manzon Allah ne kai su ga haka.
Sallallahu alaihi
Gaskiya ne. Gaskiya.
Ba yaban annabi suke ba?
Sallallahu alaihi wasallam. Haka yake. Shi ya kai shi.
Allah ya ƙara mana son annabi.
Amin.
Amin Shehu.
Allah ka bar mu da manzon Allah.
Amin. Mun gode shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk rintsi, duk rikici, duk taɓarɓarewa,
Ka faɗa, ka ƙara faɗe. Na Shehu. La ilaha illallah.
Gaske.
Allah ka bar mu da manzon Allah.
Amin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan ka bar mu da manzon Allah, ba rikicin, ba rintsin, ba taɓarɓarewa.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ga ka ga annabi, ina ka ina rintsi?
Sallallahu alaihi wasallam. Babu.
Yi salati ga manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Da cikin yaya.
Amin. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin. Amin.
الفاتحة.